Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana wannan ziyara mai albarka da ganin wayannan fuskoki masu daraja. A madadin kaina da duk tawaga da muka zo, tun daga shi babban sakatare janar Sheikh Muhammad Kabir Gombe, Sheikh Abubakar Muktar da muka taho da Alaramma da sauran tawaga, muna murna, muna kuma farin ciki bayan godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da irin karɓa da aka yi mana a wannan airport na Duwala a Jamhuriyar Kamaru. Wannan ya nuna al'ummar wannan ƙasa suna cike da murna da farin ciki da zuwan mu, kuma sun nuna daga fuskokinsu da irin tara da aka yi da irin nuna farin cikinsu da murnarsu wadda baya misaltuwa. Malam Bahaushe ya ce labarin zuciya a tambayi fuska, daga fuska kake gane masoyi. To saboda haka wannan soyayya an yi ne saboda Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kyakkyawan sakamako. Mun zo domin buɗe wannan masallaci na Afirkan kamar da ka faɗi, wanda Alhaji Awwal ya gina, kuma mun zo domin zumunci da kuma da'awa. Ba wai babu maluma a wannan ƙasa ba da za su jagoranci buɗe masallacin su yi duk abin da ya kamata, amma irin wannan ziyaran zai ƙara haɗa zumunci tsakanin malaman ƙasar Najeriya da kuma ta nan Kamaru, zai ƙara kawo kyakkyawan fahimta tsakanin maluma na sunna, a ƙara fahimtar juna, zai ƙara taimako wurin wato sanya matasa su ƙara fahimtar addini, domin waɗannan fuskokin maluman suna ganin su ne ta hanyar kafafen sadarwa. Yau kuma to ga su nan sun zo, za su gansu, za a yi buɗe masallaci kuma a yi wa'azi. Saboda haka ina fata wannan taro Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa. Allah ya ƙara donƙon zumunci tsakanin maluman Najeriya da kuma maluma na Kamaru. Allah ya ƙara haɗa kai tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Kamaru. Allah ya ƙara ba mu cikakken zaman lafiya da haɗin kai. Matasanmu Allah ya ƙara musu albarka, 'yan kasuwanmu Allah ya ƙara musu albarka. Wannan tafiya da muke yi na sunna, Allah ya ƙara taimakon sunna ko ina, ya ƙara haɗa kan al'ummarmu baki ɗaya. In Allah ya yarda, wannan shine saƙonmu a madadin abokanan tafiya. Muna fatan alkhairi, muna fatan kuma idan an ji wa'azin a yi aiki da shi, mu ma Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma Allah ya ba mu ladan da mu da ku baki ɗaya. Assalamu alaikum.
وعلى صحابته جميعا والأولى.
Keep on watching ARTV, the voice of Islam.